Hukumar Hizba ta kama babban hadimin Sayyada Sadiya Haruna, wanda aka fi sani da Abba Ado Waye. A waje ɗaya kuma, Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh Al'amin sun yi magana akan batun auren nasu.
Ni babu aure tsakanina ni da shi. Da bakinsa ya furta ya sake ni, kuma da kansa ya ɗauka kafansa ya bar gidana, amma ya ce ni na kore shi.
Ko da wasa, ka san da wasa, to ban taɓa alamar cewar wai na saki matata ba. Ko da wasa ban taɓa ba, saboda auren soyayya ne, kuma da santa da nake yi shi yasa na aure ta.
Hukumar Hizba ta jihar Kano ta tsare mataimaki na musamman ga Sayyada Sadiya Haruna, Abba Ado Wayes. Rahotanni sun ce hukumar Hizba ta karɓi ƙorafin G-Fresh Al'amin ne kan cewa Abba Ado Wayes yana bibiyar matarsa. Rahotanni sun nuna tun a baya hukumar Hizba ta yi wa Abba Ado Wayes iyaka da Sayyada Sadiya Haruna, inda ya sanya hannu cewa babu shi babu ita, haitata haitata. Amma daga bisani Abba Ado Wayes ya maka G-Fresh a kotu bisa zargin cewa yana ɓata masa suna a social media. Bayan makonni da wannan ƙara, sai G-Fresh ya sake komawa hukumar Hizba yana zargin Abba bai mutunta yarjejeniyar da aka yi a tsakaninsu ba. Hasali ma shine yake ci gaba da hurewa Sayyada Sadiya Haruna kunne, kamar yadda ya bayyana.
Ni da na auren soyayya, kawai wani mutum ɗaya ya zo ya shiga tsakaninmu ya rikita mata ƙwaƙwalwa ko me ya miki, ni ban sani ba. Babu yanda za a yi in ga matata ta zauna ta yi facing ɗin wani wanda ba muharraminta ba, tana cin abinci da shi face to face. Ni an ware mun nawa kwanan, ita da wannan shi suna cin abinci. Shine fa silar abin fa. Ballantana ni auren da ko sati ɗaya cikakke ban ji daɗin auren ba, tunda wannan bawan Allah da babu Allah a ransa ya shigo cikin lamarinmu, shikenan komai har yanzu a haka yake. Ta Allah ba tasu baya, Allah yana ganin komai, kuma Allah yana tare da mai gaskiya.
Yanzu haka dai hukumar Hizba ta cafko Abba Ado Waye, inda ya kwana har zuwa wannan lokaci na wayewar garin Asabar yana tsare a hannunta. To shin ko menene matsayin Abba Ado Wayes a wajen Sayyada Sadiya Haruna? Ga ƙarin bayanin da Sayyada Sadiya Haruna ta yi mana.
Abba PA na ne. Sanadiyan kasuwancin da nake yi da Abba har ya sa 'yan gidan Abba da mahaifiyarsa da yayyinsa da kannansa babu wadda bai sani ba, kuma ya san matsayina a wurinsa, shi ma kowa ya san matsayinsa a gurina. Kuma Abba ne yake mun transfer ɗina komai da komai, ko da ba na garin, irin ko in na tafiya, for example in na je Saudiya.
A baya dai amarya Sayyada Sadiya Haruna ta taɓa maka G Fresh a kotu, inda take neman ya sake ta. Sai dai raɗe-raɗi yana ta yawo kan cewa tuntuni auren ya riga ya mutu. Akan hakan ne ya sa muka sake tuntuɓar ango kasha ƙanshi, wato Al'amin Jifre, kan ko ya yi sakin ne ko kuwa a'a bai yi ba.
Ko da wasa, ka san da wasa, to ban taɓa alamar cewar wai na saki matata ba. Ko da wasa ban taɓa ba, saboda auren soyayya ne, kuma da santa da nake yi shi yasa na aure ta. So in ma ita tana da wata manufa, sai dai ita take da manufar, amma ni dai tsakanina da Allah na aure ta, kuma da burin in zauna da ita. Ana samun tsaiko tsakanin miji da mata. Wasu suna cewa ba ni da sirri. To abin da ya sa ai ba sirri ne ba ni da shi ba, ai ita ta fara ciccillo magana da habaicenta a social media.
To sai dai ga Sayyada Sadiya Haruna, ta ce tun a watan Ogusta da ya gabata auren ya riga ya mutu, har ma ta biya G Fresh kuɗin hidindimun da ya kashe a yayin auren.
Ni babu aure tsakanina ni da shi, saboda akwai lokacin da muka samu misunderstanding, ya ce shi in ba shi kuɗin shi, ya gaji da zama da ni. Sai na ce, wani kuɗi kake buƙata? Wani kuɗi ka kashe a aure na kan da ba lefe ba, ba komi kai mun ba, daga sadaki sai sadaki, kuma kana faɗa ma akan kuɗin da you did not work for it? Sai ya ce shi in ba shi kuɗinsa. Sai na ɗauka kuɗinsa na basa. Da bakinsa ya furta ya sake ni, kuma da kansa ya ɗauka kafansa ya bar gidana, amma ya ce ni na kore shi. So da na tafi Saudiya kawai sai na buɗe social media, na ga mutane suna ta tsine min, shi ma yana ta tara mutane a live, ana gaggaya mu maganganu, ana ce ina yawo da aure a kaina. Kotun da na kai shi, ba wai na kai shi kotun don in wulaƙanta shi ko da in yi case da shi bane. Na kai shi kotu ne saboda kotu ta yi min iyaka tsakanina ni da shi, sannan ya kara rubuta takardan a rubuce.